Yayin wannan juyin mulki da aka gudanar a ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1966, manyan shugabannin siyasa da suka hada da Firaministan Najeriya na farko Alhaji Abubakar Tafawa Balewa da kuma Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto da Firimiyan jihar Yamma Sir Samuel Ladoke Akintola da ministan kuɗi na tarayyar Najeriya Festus Okotie-Eboh aka kashe yayin juyin mulkin. Baya ga manyan 'yan siyasa, akwai manyan sojoji da aka kashe a juyin mulkin kamar su Brigadier Zakariya Mai Malari da kuma Kanal Kur Muhammad da Kana da kuma Kanar Robert Shodeinde da kuma Laftanar Kanal Abogo Largema. Wasu sojoji da aka yi wa laƙabi da The Five Majors, wato majo-majo guda biyar, su ne suka aiwatar da juyin mulkin. Juyin mulkin dai ya faru ne a lokacin da sojoji ƙarƙashin jagorancin Mejo Chukwuma Kaduna Nzeogwu suka kashe kusoshin siyasar ƙasar nan su 11 da wasu sojoji guda biyu tare da sace wasu mutane guda uku.
We didn't see him until the time we actually shot him. He ran away from his house when we fired the first few shots of anti-tank gun into the building. The whole roof was blown up and the place was set alight. Then we went to the rear of the house and started searching from room to room until we found him amongst the women and children, hiding himself. So we took away the women and children and took him.
Ba mu gan shi ba sai bayan da muka harbe shi. Ya tsere daga gidan bayan da muka kai hari da babbar igwa, abinda ya kai ya kwashe rufin gidan da kuma kamawa da wuta. Daga nan ne kuma muka riƙa bin ɗaki-ɗaki muna neman inda yake. Kaɗan kenan daga cikin kalaman Mejo Chukwuemeka Kaduna Nzeogwu wanda ya jagoranci kashe Sardauna. Jin kaɗan bayan wannan ɗanyen aiki, to shi ma dai ya koma ga Rabbul Izzati. An haifi Ahmadu Bello Sardauna Sokoto ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 1910. Ya yi karatun firamare a Sokoto kafin ya wuce makarantar horar da malamai ta Katsina. Ya yi karatun harkokin mulki a Ingila a shekarar 1948. Kafin sannan an naɗa shi Sardauna a shekarar 1938 bayan da ya yi takarar mukamin Sultan bai samu nasara ba. Ya taɓa zama wakili a majalisar dokoki, sannan ministan ayyuka da raya ƙasa. Ya riƙe mukamin Premier daga shekarar 1954 zuwa 1966.
In 1952, when I came here, there weren't 10 Northerners in our civil service here. Then I tried to have it northernized, and now all important posts are being held by Northerners. In actual fact, what it is is a Northerner first. If you can't get a Northerner, then we take an expatriate like yourself on contract. If we can't, then we can employ another Nigerian, but on contract too.
Marigayi Sardauna ya ce a lokacin da ya zo a shekarar 1962, 'yan arewa 10 ne kadai a cikin gwamnatin lardin Arewa. Wannan ya sa ya ɗauki matakai domin ganin al'amura sun sauya wajen horar da 'yan arewa, su kuma waɗanda ba 'yan arewa ba aka mai da su na wucin gadi kafin 'yan arewa su taso. Shi kuwa marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa an haife shi a garin Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a shekarar 1912. Ya yi karatun makarantar sakandare ta Middle ta Katsina a shekarar 1928 zuwa da 33, sai kuma karatun makarantar horar da malamai ta London inda ya tafi a shekarar 1945 zuwa da 46. A shekarar 1952 ya zama ministan ayyuka, sai kuma na sufuri a shekarar 1954. Ya zama Prime Minister a shekarar 1960.
We shall never impose ourselves upon any other country and shall treat every African territory, big or small, as our equal, because we honestly feel that it is only on that basis of equality that peace can be maintained in our continent.
Tafawa Balewa ya ce Najeriya ta yi ba da irin babbar damar da take da ita dangane da girmanta da kuma yawan al'ummarta. Duk da haka, bai kamata mu tursasa wata ƙasa ta Afirka ba, ya zama wajibi mu ɗauki kowace ƙasa ta Afirka, komin girmanta komin ƙanƙantarta, a matsayin tsaranmu, domin ta haka ne za mu samu wanzuwar zaman lafiya a nahiyarmu ta Afirka. Kaɗan kenan daga jawabin Firaministan Tarayyar Najeriya na farko Sir Abubakar Tafawa Balewa a lokacin yana raye. Da fatan Allah ya ji kansu, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Musa Gwangwazo.